Ba kullum ne kake bukatuwa da sai ka ɓata bakinka wurin raddi zuwa ga irin waɗannan mutane ba. Wataran akwai buƙatar ka bari wasu daga cikinsu su ba wa kansu raddi. Shi yasa nake cewa wannan karo Malam Adam za mu saka jawabinka, sai mu gayyaci ɗaya daga cikin malamanka kuma ya baka amsar wannan magana da kai. Da farko mu fara sauraron Malam Adam yadda yake bayani akan Izala cewa
Izalatul biɗa. Mu tsaya iya nan, me za a yi anan? Izalatul me? Me za a yi? A rusa biɗa, a karya ta, a tsine mata albarka, sai a tabbatar da me? Wa Iqamatus Sunna. Dan Allah, dan Allah, izuwa ga me muka dogara? Alaikum. Su kuma suna kiran ka izuwa ga wani mutum.
To bari mu gayyato Dr. Idris Abdulaziz daga garin Bauchi don ya baka amsa. Shin shi ma yana ganin wannan ƙungiya ɗin a matsayin da gaske ƙungiya ce ta sunna, ko ma yana ganin cewa wannan ƙungiyar biɗa ce? Mu saurari Malam Idris mu ji yadda yake bayani akan ta cewa
Izala ma ƙarshen ta haka ne, ƙarshen ta ko bayan ranmu za ku gani, za ku gani. Matukan bata canja ba, to za ku neme ta ku rasa. Yawa, dama ƙungiyar ma yin ƙungiyar ma biɗa ce, yake ta tafi. Ba ta je ta waje can.
To abin da za mu ce a nan shine wa shahida shahidun min ahliha. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka ci gaba da nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.